Su ne suka mallake ta, ba su ne da ita ba. Yanzu a cikin masu mulkin nan da ake magana akai, akwai wanda yanzu dukiyar da yake da shi ya fi ƙarfin fa ya iya cinye ta bare iyalinsa. Ta amma zai zo ya kwanta ya mutu, wasu ne za su mallaki wa, za su mallaki wato ainihin dukiya. Wa duniya daula, an waye gari duniya tana jujjuyawa, duniya tana jujjuyawa, yau gare ka, gobe gawa, gobe ga dan uwa. Yau in kana da mulki, a waye gari baka da mulki. Yau in kana da kaza, a waye gari ba kaza. To shi yasa abin da nake faɗi ma jama'a, babu abin da za ku yi ku saman makanku da mafita, babu abin da za ku yi ku saman makanku da mafita sama da ku bi Ubangijinku. Babu shi. Jama'a kun fahimta? Babu abin da za ku yi ku ce wai duk inda ka je ka bi zan ka samu makanka da mafita, babu mafitar. Mafitar tana hanya guda ɗaya ne, shine Allah, hanyar Allah subhanahu wataala. Babu inda za ka bi. Yanzu idan Allah ya magana akan natsuwa, Allah sai da ya kawo inda za a samu natsuwa. Ala bi zikrillahi me tatma'innul qulub wallazina amanu wa tatma'innu bi qulubuhum bi zikri. Ala bi zikrillahi me, in natsuwa zaka samu sai da addini ya gaya maka inda zaka samu natsuwa. Haka nan arziki. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka bi rizqan narzuq. Allah ya ce ku yi ma ahalinku umarni da sallah. Idan ana batun maganan arziki ne, Allah ya ce wallahi ka ku yi magana, zan azurta ku. Walau anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim mi barakatin minas sama. Sai Allah ya ce walakin mi. Haka ne idan kuna son albarkoki duka, sai Allah yadda ya gaya mana ya ce ga hanyar da za ku bi ku samu. Amma ba ta hanyar wai ku fito ku ce za ku fito ku yi protest ku yi kai, wallahi ba abin da zai ja muku sai hasara da tabewa. Ba abin da zai ja muku, saboda mutum yana so ne ya sha kwana wai tama abin a sama. Allah ce ba za ku samu ba har sai kun dawo kun bi Allah subhanahu wataala. Ina fata jama'a sun fahimci wannan abin. Yadda zaka gane al'umma lalacewanta ya kai lalacewa, an ɗimauce, an rasa ma ina ne hanyar da za a ba a tsira. A ce mace ne wai za ta zo ta jagorance ku, ta nuna muku ya hanyar da ya kamata ku bi ku samu tsira. Mace mai rauni, ko kun fahimta? Mace mai rauni. A wannan musibar da yake faruwa na ƙara gane fassarar hadisin manzon Allah, na ƙara samun yaƙini ga hadisin manzon Allah. Annabi ya ce ma taraktu ba'di fitnatan ya adarru alar rijali minan nisa. Annabi ya ce ban bar wata fitina bayana ba wacce ta fi cutar da maza kamar mata. Yanzu wannan fa abin mace ne ta haddasa shi. Wannan musibar da kake gani, a tashi can, a fasa can, a ɗauki a kashe wani, a yi waye, a yi waye, mace ne, mace ne. Annabi ya ce farkon fitunan banu Isra'ila mata ne, in ji manzo Allah. Farkon fitunan banu Isra'ila da suka shiga halin a'ula'i suka saba ma Allah subhanahu wata'ala mata ne, in ji manzo Allah. Ga hadisin yana tabbatar man da ce babu wata fitina da ya bari a bayansa wacce take cutar da maza kamar mata. Kai ba lalacewa, kai lalacewa, mace ta jagorance ku, wai ita ne za ta nuna muku hanyar tsira, ga abin da ya kamata ku yi. Duk a cikin ku akwai masu ilimi, akwai masu digiri, akwai farfesoshi, akwai mahaddata Qur'ani. Kai wata 'yar duniya ta sha kwana ta ce ga abin da ya kamata a yi. Aba jama'a, kai lalacewa bai kai lalacewa ba, har wani zaka zo na ta ai abin da aka faɗa gaskiya ne, kaza kaza, ga abin da ya kamata a yi. Duk ga shaka-shakan malamai da ga daktoci, ga waye ga waye, ga dattawa, ga masu tsoron Allah kakaf, waɗannan duk ba su nuna muku hanyar tsira ba. Ita kaɗai ne za ta tashi tsare tsaka, wataƙila ko sallah ba ta damu da shi ba, ta ce ga hanyar tsira, shikenan zai ku ce wow, ga shikenan wahala ta yi wahala, shikenan ga hanyar da za mu bi mu tsira. Ba za ku taɓa tsira ba. Me annabi, me na Aisha ta faɗa manzo Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta tambaye manzo Allah, anuhu yanzu za a hallaka mu akwai mutanen ƙwarai a cikin mu? Annabi ya ce na'am idza khasura al-khabath. Ko shakka babu za a hallaka ku idan datti yawa a cikin al'umma. Idan datti yawa a cikin wa? A cikin al'umma. Da haka mutane da suke so su sha kwana, su samu banza, su ci banza, su ci, su samu ni'ima, ba yadda za a yi ku samu ni'ima in ba ku bi dokar Allah ba. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine kawai. Kar ka damu kanka, tsaya ka ba Allah kawai. Tsaya ka ba Allah, kaga Allah bai kama ka mafita ba. Matasanmu da yawa ba sallah suka damu da shi ba. Matasanmu da yawa ba addini suka damu da shi ba.
Matasanmu ba biyayya ga iyaye, matasanmu ba biyayya ma shugabanni, matasanmu ba mu san girman kowa ba. Wai a haka ne muke so mu samu nasara? Ƙarya ne, ba a taɓa samun haka ba, zai yiwu ba. Mun rena malamanmu, mun rena iyayenmu, mun rena kowa, mun rena sarakunanmu, kowa ba maganin shi da gashi. Wai a haka ne muke tsammanin za mu samu wa? To amma dai bisa ga alama ya nuna 'yan arewa sun fara jin wa'azi. Allah ya ƙara datar da mu, ya ƙara shiryar da mu. A ko ku fahimta ba, 'yan arewa sun fara jin wa'azi. A kowa ya fara gane inda kanshi ke mishi ciwo. Amma fa da jama'a fa an shiga huɗu ba. Amma ban taɓa zanin ashe 'yan arewa suna jin maganan malamansu ba sai da wannan abin ta taso. Aka ta fitowa ana ce ya kamata a bar kaza, shikenan kowa sai yana so. Su ko da yake su ba su da mai faɗa musu su ji, shikenan su sai su je su ta yi. Dama mun ce Allah ya sa duk wanda ya ɗauko wannan fitinar ta ƙare a kansa, kuma ta ƙare a kansu. Allah ya sa ta ƙare a kansu. Duk wanda zai zo Allah ya sa ta ƙare a kanshi. Wanda kuma ya je ya mutu yana zanga-zanga sai ya gaya ma Allah ya mutu a wajen wa zanga-zanga, sai ya gaya ma Allah. Allah ya kyauta. Wallahi sharrin mata yana da yawa, yana da yawa. Mace ɗaya malamai suka ce sai ta yi sanadiyan halakan al'umma baki ɗaya. Mace ɗaya, haka annabi faɗa. Mace ɗaya sai ta yi sanadiyan halakan al'umma, mace ɗaya sai ta yi sanadiyan shiryan al'umma baki ɗaya. Yanzu tarihin Fir'auna ba zai baka shaida ba da Asiya ƙiri-ƙiri ga Annabi Musa an ɗauko za a yanka shi, amma magana ɗaya duk duniya ba wanda ya sai ya gaya ma Fir'auna ya ji ya ji. Amma matar shi kaɗai ta mishi magana ɗaya, kalma ɗaya ta ce mishi, wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynun li wa lak. Shikenan kawai aka yi a gama. Za a yanka Annabi Musa ga wuka an ɗauko, wanda ba wanda ya sai ce Fir'auna ya bari ya bari a wannan lokacin. Amma matar ta ce masa, ai wannan yaron ai na ga zai amfane mu, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan wa hum la yash'urun. Shikenan Fir'auna sai ce ta bashi. Ita kadai ta yi sanadiyyar rayuwar wa Annabi Musa. Ko kun fahimta? Ita kadai. To ku yi hankali da mata wallahi, musamman 'yan gwagwarmaya. Kun san in na ce 'yan gwagwarmaya abin da nake nufi 'yan tawaye, irin wayannan mutanen su ne yake 'yan tawaye. A zo a fito a zagi malaman addini, a ce kaza, a ce kaza. Allah ya shirya. Al-kabiratul hadiya wal arba'un, kabira ta 41.